Daman tuni farashin sufurin ababen hawa a sassan Najeriya ya kasa tsayawa wuri guda tun lokacin da aka fara ganin dogayen layi kan mai a ƙasar. Baya ga ƙaruwar farashin man fetur, ana fuskantar ƙarancin ababen hawa saboda yadda galibin motocin haya ke share awanni a layi kan mai. To a nan ina tare da wani direban mota da ya ɗan tsaya, kamar me sunanka?
Sunana Abdullahi Ibrahim.
Nawa kake ɗaukar fasinja ne daga sanda aka yi ƙarin farashin mai zuwa yanzu?
Gaskiya dai da lokacin da ba ya ƙare ba muna ɗauka daga Ikota zuwa can bus stop na Lekki muna ɗauka 200. Yanda aka yi ƙari kuma yanzu muna ɗauka 300. Da haka akwai wanda a bus stop ɗinsu na can Lekkin suna ɗauka 400 ne.
Tahir Kolo wani fasinja ne da na iske jim kaɗan bayan saukarsa daga mota, ya ce tun ba yanzu ba farashin sufuri na ta hawa babu ƙaƙƙautawa.
Kafin yanzu daga nan Eko Hotel zuwa Obalende ₦100 ne, saɓanin yanzu da aka ƙara farashin mai sai mutum ya biya 300 ko 400 ko ma 500.
Wasu rahotanni na nuna yadda tsadar sufurin ta fara tursasa jama'a rungumar tafiyar kafa, abin da ke kawo tsaiko ga ma'aikata dangane da isa wuraren ayyukansu a kan lokaci. Tuni dai ƙarin da kamfanin mai na NNPCL ya yi ya sa aka koma sayar da litar mai daga tsakanin naira 930 zuwa 1,200 a wasu sassan Najeriya. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI.